Ka fara tallar kanka da kanka.
Fara tallar Kaina ce ina yi. To alhamdulillah, ina gama da kwana tsakanin 7 da 9 da gamawa ta. Sai wata yayata ta bawa mijinta lamba ta, sai kira ni, sai ya ce min ai zo zai bani aiki. Ni abin da na ma fara tunani, anya ba M419 bane suka kira ni?
Baka taɓa da tan za a ce za a baka aiki.
Yawwa, Ban taɓa tunani ba.
Baka baka fi sati ɗaya da gama koyan aikin ba.
Sai ya kira ni ya ce min gashi ga so yake a baya masa aiki a Audu Bako. Yana da office, yana son a samu kyamara guda huɗu. Na farko da na gama digiri, babu sana'ar da na iya a duniya.
Ka gama digirin?
Ba sana'ar da na iya a duniya in ba koyarwa ba. Koyarwa ma shi ma.
Geography kake koyarwa kenan?
A ba geography nake, tunda a junior Eh, nake koyarwa.
Secondary school ne.
To don haka ba abin da na iya in ba koyarwa ba. To ina da sha'awar cewa na iya wani sana'ar hannu. To kuma abin da na duba shine, in ka je ka ce ka kai kanka ka ce za ka koyi sana'ar hannu, in dai ba biya za ka yi ba, ba ka koya ba. Kuma na samu abin da nake so, na ko in ce na biya biyan buƙatata, na samu biyan buƙatata. Alhamdulillah.
Sana'ar hannu ta fara fashewa.
Sana'ar hannu ta fara fashewa.
Ba gudu daga koyarwa ba dai ko?
A sai na juya, maimakon na koyar a class, sai na dawo ina koyarwa a Ingausa.
To can resigning ka je kai ko me?
A dama ai tunda ba private ce dama, ai bari za ka yi kawai.
Oh, gudu gudu. Ma Nura, zan so mu ji a irin ayyuka da kuka yi, dan har yanzu ba mu taɓo ma girman irin ayyukan da kake da yawan garuruwan da ka zagaya ba. Za ka iya ɗan ba mu labarin wani babban aiki da ka taɓa yi?
Eh, babban aiki na taɓa yi, akwai aikin da na yi ma recent yanzu. Aiki ne na kusan naira miliyan 57.
Eh?
Takwas, eh.
Miliyan?
Lithium battery ne aka saka a 25 kilowatt guda shida.
Zo mu kwankwasa ka mu ji.
Mu tabbatar.
Eh, mu tabbatar. Da haka yanzu zan iya cewa duk har ma'aikatanka da ma sauran masu kallon mu da sauraron mu da suke jin mu, wanda ya kware a wani aiki na irin waɗannan abubuwan da ake na zamani, to kawai zuwa zai kawo kanshi ya ce na kware.
Sai a mai gwada shi.
Mu kuma sai mu kwankwasa shi, mu tabbatar da ya kware, kawai sai a ɗauko irin wannan certificate din a bashi.
A.
Wato kai ka san wahalar da ka sha ko?
Kai.
Ka ji ana ɗauko qualification a bashi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Ingausa Podcast, jagoran matasa, wanda a cikin wannan shiri muna tattaunawa da masu ruwa da tsaki wajen koyo da koyarwa na sana'o'in dogaro da kai, musamman waɗanda suka shigo wannan tsari namu na koyarwa ta Ingausa da ake koyar da sana'o'in dogaro da kai na zamani, waɗanda suka shiga suka koyi sana'o'in nan, Allah ya sa musu albarka, suka buɗe kamfani, suka ɗauki wasu aiki. Za a iya cewa wani sa'in ma mukan haɗo da sauran masu ruwa da tsaki, wani sa'in mukan gayyato manya wanda suka riƙe wasu hukumomi da suke da ruwa da tsaki wajen koyo da koyarwar sana'ar fasahar zamani. To yau dai Allah ya sa mun yi wani babban kamu ɗin, zan iya cewa ɗaya daga cikin wanda muke alfahari da su a cikin wanda suka shigo matasa suka koyi wannan sana'a ta kakkafa sola da CCTV da electrical fencing da sauran dai na'urori da ake kafawa a gidaje, abin da ya shafi su computer networking da sauransu, wanda za a iya cewa sana'a ce ta zamani da take tashe da kuma mutane musamman matasa suke ta mararin shigowa su koyi wannan sana'o'i domin da su tsaya da kafar su, kuma domin su rufa kansu asiri, su rufa wasu ma asiri. Wasu kuma za a iya cewa albarkar ma ta kai ga har su ɗauki wasu aiki, su ma su rufa wasu ma asiri. Alhamdulillahi, yau muna tare da Malam Nura, kuma zai gabatar da kanshi. Ma Nura, ayiwa masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Ma Nura, ɗan gabatar da cikakken sunanka da kuma gajeren tarihinka ga masu kallon mu da sauraron mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Nura Hassan Yusuf, kuma ɗaya daga cikin ɗalibai na farko-farko wanda Ingausa ta yaye, wanda muke alfahari da kasancewarmu ɗalibai daga Ingausa. Alhamdulillahi, ni ina ɗaya daga cikin ɗalibai kuma.
Kafin a zo Ingausar, a ina aka haife ka, a wace shekarar, in za ka iya faɗar shekarunka, don na ga wasu matasan ba sa son faɗan shekarunsu. A ina kai firamare da sakandare?
To, da farko ni an haife ni a unguwar Yola, da ake cewa Yolawa cikin gari.
Na'am.
A nan Kano Municipal kenan, local government. An haife ni a shekara 10 October 1990.
Masha Allah.
An haife ni 10 October 1990.
Yanzu shekara ka nawa kenan?
Shekara ta 36 kenan yanzu.
To alhamdulillah, Allah ya sanya albarka.
Amin, amin.
To karatu fa, matakin karatu a ina ka tsaya na boko da na theory?
To, na theory dai na tsaya a matakin digiri. Inda na sa na yi karatu a fannin geography, BSc Geography na yi a Northwest University. Mu ne pioneer student a Northwest.
Wace shekara kenan kuka gama?
A 2016 kenan.
To. To a wani tudu, a wani gangare kuma ka samu kanka a Ingausa?
To, na shigo Ingausa ne bayan na gama jami'a, so ina koyarwa a private school. So ni gaskiya ma'abocin jin gidan rediyo ne.
Wace shekara kenan?
A 2009, a 2019 kenan. Ina jin rediyo sosai, sai na ji ana hira da kai akan koyar da wannan sana'o'i na CCTV, solar, ana koyar da wannan abubuwan.
Tun farko farkon kafa Ingausa ma kenan.
Tun farko farkon kafa Ingausa. Da na ji ana hira sai na ce kai, ina da sha'awa. Sai na taso na zo Rijiyar Zaki, lokacin shine kaɗai branch da ake da shi. Na zo Rijiyar Zaki, na sami manaja a lokacin, shine Khalifa. Na tambaye shi cewar yaya tsare-tsare yake, sai ya ce, ya gaya min duka tsare-tsaren da ake yi da kuɗin registration da komai, sai ya ce min an ma fara yi da sati ɗaya. Amma zan iya join ɗin.
Lokacin nawa ne kuɗin registration?
Lokacin 19,000 ne. 19,000 ne lokacin. Da ina tunanin a kanmu ne ma aka fara karɓar kuɗi. Waɗanda suka fara set ɗin farko da suka fara, su kyauta aka yi.
Duk ka ji labarin na bayan ku duk a kyauta.
Tun na ji labari, Eh, saboda wasu sun ɗan ƙara dawowa, mun ɗan ƙara yin class ɗin da su. So mu ne aka fara karɓar kuɗi a kai a kanmu. So a lokacin na zo na ce to ni ina sha'awa zan yi. Kawai na yi registration a lokacin ma, na yi registration. Ko a gidanmu ma ban faɗa ba saboda ina sha'awar abin ni nake so na yi. Sai bayan na dawo
Kuma a lokacin kana tsoron ma wata kar a ce yaya kana aiki kuma zaka ce zaka koyi sana'a.
Yawwa, ina tunanin wannan, duk da cewar na san cewa babanmu, saboda mahaifiyata ta rasu, na san babanmu ban da damuwa da shi, duk abin da na je na ce masa gashi ina son na yi, in dai ya san cewar abu ne mai kyau, ba zai ce min a'a ba. So ina da wannan, shi yasa ma na biya.
Amma duk da haka dai ka ɗan rufe ka fara.
Eh, na biya. Na biya, sannan sai da na koma sai na ce masa ni fa na je na biya kuɗin registration, zan koyi wani skills na kaza da kaza, sai mun addu'a, ya ce min Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka.
Masha Allah.
So kawai na zo na fara, aka fara sati na biyu da ni.
To kun shi sa muka ga albarkar kana farawa ta fara fitowa.
Gaskiya dai kam alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Saboda ko a yanzu idan na kwana biyu ban yi site ba, in dai na je ne masa alheri sosai, ya mun addu'a, Ya farin ciki.
Yayi farin ciki.
Ai to gaskiya kuma da wahala ma ni na je sobe ma na ci masa zan je, in dai na ga masa zan je, da wahala ma na je ba ban aiki ba.
Allahu akbar. Wato wani sirri ka gano na biye iyaye wajen sa albarka a cikin lamuranka.
Da wahala na je. Ai sosai ma kuwa. sosai. Sosai ai.
Masha Allah.
Akwai sosai ma kuwa.
To da me da me aka fara koya ma a nan Ingausa din? Kafin ma mu zo nan, za mu so mu ji shi wannan daga kuɗin albashinka ne ka zo ka tattara ka shigo cikin karatun koyon sana'o'in dogaro da kai din?
Yauwa, abin da ya faru a lokacin nan, ban samu na tafi a bautar ƙasa da wuri ba. So bayan na je na yi bautar ƙasar na dawo, to ina da ragowar kuɗi da ake wanda ake bayarwa na alawi. Ina da ragowar kuɗi a hannuna wanda da na je lokacin service ɗin ma da na je ina ɗan yin business ɗina a garin, irin na wasu business haka dai da na yi na gyaɗa da waye, na samu kuɗaɗe haka. To na dawo da kuɗina a hannuna, so shi sa da wannan kuɗin da shi na je na biya kuɗin registration. Da haka tunda na san ina da kuɗi, shi sa ban yi shawara ma da tunanin kar ma na faɗi na ce zan je ne wani ya tunanin cewa ko kuɗi nake son a bani ko kaza. Shi sa sai da na biya sannan ma na je na gaya wa mahaifina, sannan na gaya wa duk ƴan uwana, sannan na ce musu gashi na je ina koyar wani skills.
Masha Allah. To da me da me lokacin aka koyar da kai?
A lokacin ana koyar da CCTV da solar da electrical, wannan ba ka electrical wiring a lokacin. Akwai computer networking, Electrical fencing, sai kuma intercom da access control.
Sai electrical fencing ko?
Su ne ake koyarwa guda shida.
To masha Allah.
Suna packet ɗaya dama. Kuma a lokacin da iya su ma ake koyarwa kawai.
Eh, kuma na ga yanzu an ɗan caccanja curriculum.
Yanzu an canja, eh, an canja, an cire access control da intercom, an saka electrical wiring da satellite.
Shi ka za ka iya gano me yasa aka cire su suka koma special class kawai, ba sa cikin mainstream classes da ake kullum?
Eh, gaskiya.
Eh, me yasa?
Saboda su abubuwa ne wanda ba ko da yaushe aka fi yin su ba. Ba ko da yaushe aka fi yin su ba.
Wato muna tsayawa dai a tsamo waɗanne sana'o'in da aka fi yawan tambaya.
Yawwa, saboda electrical wiring Electrical wiring
Sai a sa su a ajin farko.
Da satellite din, mu da lokacin da muke yin abubuwan, ana yawan cewar mu yi abu ko kuma ana ɗaukan kawai wanda ya iya CCTV kyamara kawai ya iya Satellite.
sa satellite.
Kawai abin aka ɗauka kenan. In ka ce baka iya ba ma,
sai a ta mamaki, saboda sa CCTV ya fi wahala. Satellite ya fi sauƙi. Ya aka ka iya CCTV baka iya satellite?
Ko kuma suna ganin cewa wai ko kuɗin satellite ɗin za a baka kafar ka shi, ba za ka yi ba.
rena Haka haka.
Abin da suke ɗauka kenan. To kuma da aka sa sai yanzu gaskiya abin ya fi tafiya.
To ma Nura, kana da ga cikin waɗanda suka yi wani breaking record a Ingausa. Alhamdulillah, saboda in zan iya tunawa, yawancin wanda muke bari su shiga aji su koyar, sai waɗanda suka yi misali sun daɗe da gamawa, sun je sun fara sana'a, suna kakkafa na'urorin nan, mun yarda da ƙwarewarsu, sannan suke shigowa aji. To amma kai, wannan sirrin ne kana gamawa kawai aka ɗauke ka aiki a Ingausa?
To ni ma kusan kuma ba wai ina gamawa ba ne. Abin da ya faru a lokacin nan, gaskiya dai kawai in Allah ya kaddara abincinka a sabga yake, kawai sai ka yi. Abin da ya faru, bayan mun gama class ɗinmu, sai na fara sawa, tun muna gama class ɗinmu, sai na fara sawa a social media cewar a Facebook da WhatsApp cewar ina yin aikin CCTV da solar da kaza da kaza ina yi.
Ka fara tallar kanka da kanka.
Na fara Tallan kaina cewa ina yi. To alhamdulillah, ina gama da kwana tsakanin 7 da 9 da gamawa ta, sai wata yayata ta bawa mijinta lamba ta, sai kira ni, sai ya ce min ai in zo zai bani aiki. Ni abin da na ma fara tunani, anya ba yan 419 ba ne suka kira ni?
Baka taɓa da tan za a ce za a baka aiki.
Ban taɓa tunani ba.
Baka fi sati ɗaya da gama koyan aikin ba.
Sai ya kira ni ya ce min gashi ga so yake a baya masa aiki a Audu Bako Way. Yana da office, yana son a samu kyamara guda huɗu. Na ce to. Sai na ce amma ban gane waye ba. Ya gaya min, ya ce min mijin ya ne kaza kaza. Na ce to. Sai na kira ta a take. A lokacin na kira ta, na ce, ta ce eh, ni ne na bashi lambar ka, na ce kira ka, ƙani na yana yi. Na ce to. Sai na ce to shikenan, bari na je. Ina zuwa zai ce to na duba na ga duk abin da ake buƙata na gaya masa. So a lokacin da akwai dan abin da ya faru bayan an gama lissafin, saboda akwai wani dan abu da zan faɗa wanda za masu kallo da saurari za su ƙara experience a kai.
To Kafin ka zo nan, Malam Nura, wani irin ƙwarin gwiwa ka samu na kana gamawa har ka yadda ma za ka iya zuwa ka sa a wani gidan?
Ai saboda tun da aka fara Ingausa, ba koyarwa ake wai theory ba, abu ake yi practically. Sai ka yi da hannunka kai kaɗai za ka yi ka haɗa. In ka haɗa ka ga ya kawo ko ya yi, sannan za a da cewa ka iya.
Ba labari za a ta bayarwa da hasashe ba.
Ba wai labari bane, Practically ne za ka yi da hannunka.
To wannan ne baka ƙarfin gwiwa kenan?
Yauwa, tunda na haɗa da hannuna ya yi, to ina da ƙarfin gwiwa cewa in Allah da in naje zan je zan iya.
Kowanne gidan ma ka je, in dai irin kayan ne.
In dai irin wannan kayayyakin ne. Shi yasa ai a lokacin nan sai da na nemo irin wannan product din ma wanda muka practical da su. Ai irin su na nemo, saboda kan ma na Ai su na nemo, irin su na nema.
Kar a samu wani kuskure. Na irin kamfanin dai wanda kai aiki da shi.
Na irin wannan kamfanin da aka koya min.
Na Hikvision kenan.
Na Hikvision. To da wannan kamfanin da shi na fara yin aiki. Saboda su na iya, su a koya min, kar ma na je na so wani kamfanin ya zama cewa akwai wani abu kalarsa daban wanda zan je in zo na ki kawowa, saboda shine farkon aiki na. Ya kamata na yi shi yayi aiki, na ji daɗi a
To amma ka san a al'adar aikin hannu, zuwa ka koya a makaranta daban, duk ƙwarewar da kai a wajen haɗawa, akwai wasu ƙalubale da in ka fita site kuma za ka je ka sami wasu ƙalubale da baka taɓa zaton su ba.
Sosai ma. Sosai, akwai su.
Zan so za mu tafi hutun rabin lokaci. Zan so idan muka dawo sai ka gaya wa masu kallon mu da sauraron mu irin ƙalubalen da ka samu a site ɗinka na farko. Dan site ɗin farko, ko in ce aikin farko yana da amfani sosai, akwai darussuka da yawa.
Akwai ƙalubale. Sosai ma kuwa.
Na tabbatar kai ma ka sha darussuka.
Sosai ma. Alhamdulillah.
Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu shiga wannan ƙalubale na site ɗin farko da Malam Nura ya fara haɗuwa da shi.
Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar.
Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci, wanda muna tattaunawa da Malam Nura Hassan. Muka tafi wannan hutun rabin lokaci daidai lokacin da muke ƙoƙarin jin irin ƙalubalen da Malam Nura ya sha a site ɗin farko. Kamar yadda muka sha faɗa a sauran shirye-shiryenmu, duk wanda ya ƙoƙari ya samu kwastoma na farko wanda zai masa installation, kuma ya dage ya yi masa installation ɗin nan, ya yi ƙoƙari ya yi kyau, don Allah da shi kenan ya shiga kasuwar installation a site, ko da kuma zai faɗi ne kuma, Nura.
Insha Allah. Sosai ma kuwa.
To Malam Nura, ina so mu ji naka ƙalubalen da ka samu.
To, da farko bayan na je na yi survey na gama, sai na rubuta abubuwan da ake buƙata. Sai na zo na, tunda a lokacin a Ingausa ana sai da kayayyakin duk da ake buƙata na
Eh, zan iya tunawa, ai survey ɗin ma da kai, sai da ka zo office.
Sai da na zo office.
A duba yaya survey yayi.
Survey yayi sosai ma kuwa.
Ko Kai bill of quantity shi ma.
Sosai. Sosai.
Ka zo a duba yaya bill of quantity yayi.
Sosai ma kuwa.
Duk da dai an dan samu tangarɗoɗi.
An sami Eh.
To ya aka me ya faru a cikin tangarɗar da aka samu?
Na Targaɗin da aka samu, an samu daga gurina, sannan kuma an samu daga gurin wanda zan sai kayan a gurinsa. Lokacin manaja da yake lokacin. Daga gurina shine inda tunda kyamara ce, inda zan saka, tunda kyamara ce guda huɗu zan sa. To na rubuta kyamara guda huɗu, ina buƙatar video balloon guda huɗu, sai na sa kuɗin guda ɗaya. Sai akwai power adapter, ina buƙatar guda huɗu, ita ma sai na sa kuɗin guda ɗaya.
Eh, ka sa ɗaya.
Wannan shine ni matsalar da aka samu daga gurina. Daga gurin kuma wanda na je siyan kaya a gurinsa, manaja a lokacin, na shi kuma sai bani price ɗin a hard disk ba daidai ba. Zan sai 2 terabyte bani price.
Ya kuskure wajen baka Farashin hard disk.
Ya kamata da ya gani ya ce min 40,000, sai ya ce min 4,000. 40,000 sai ya ce min 4,000.
Ko wani rubuta ne dai garin rubuta 40,000 ya rubuta 4,000.
To.
Tunda a baki ai akwai bambanci da yawa tsakanin 40,000 da 4,000.
Haka ya rubuta Sai da ya gama rubuta ya rubuta Yau ya da ya gama bani lissafin, na je na kaiwa mai wanda zan aikin, na bashi ya gani.
Ko da a rubutu ne dai ina jin garin sa zero huɗu ko aka sa uku. Wannan ana magana shekara nawa da ta wuce kenan?
Ana maganar 2019 din.
Tab izin.
2019 din.
Wajen shekara 7 kenan.
Wajen shekara 7 kenan.
Na'am. Kana dan jigari jigarin ka lokacin.
Yauwa.
Na'am.
Ya ce min ai gashi sai bani kuɗi. Da ya bani kuɗi.
Jimilla.
Jimilla.
Yana gani ya gama biya.
Yana gani ya gama biya. To matsalar farko na je to ba a sai da power adapter a lokacin nan da menene, ba a sai da power adapter ne ina jin a office ɗin a lokacin. Sai na je zan siya a Sabon Gari, sai na ga kuɗi, a'a, sai na ga kuɗi ya fara ƙasa da na lissafa kuɗin. Sai na ga daga adapter kuɗi ya tafi. Sai na ce to, amma sai na kira shi na gaya mai, ce mai to ai yaya na yi mistake wurin adapter nan guda huɗu ne na sa kuɗin guda ɗaya. Balloon ma haka. Sai ce to shikenan, abin da za mu yi for the first time yanzu zan nuna ma kuskuren ka saboda gaba ka gyara. Dan haka yanzu ka lissafa nawa ne kuɗin ya kama. Na ce mai ko 10,000 ne ko sha nawa ne a lokacin nan. Sai ce to ka raba biyu, rabi zan baka.
Rabi kuma kai ka ɗau asara.
Rabi ni kuma na ɗau asara. Na ce to. Aka yi wannan aka gama.
Wasa farin girki.
Sai da aka je kan na je zan sai Hard disk, za a ɗauko mu hard disk, sai aka ce min ai hard disk 40,000.
Hard disk.
Na ce dubu nawa? Ya ce 40. Na ce ka ce min 4,000. Ya ce ai mistake ne.
Mistake aka yi.
Na ce ko ban kira ka gaya min ba? Ya ce ai ba mistake ake. Na rasa yadda zan yi. Na ga abin da muka samu problem a can baya na wancan da na kira shi.
Wancan ma an ce ka ɗau rabin asarar.
To kuma ma ba Yauwa, kuma yanzu na ƙara gaya mata ne ma ai shiriri ta ce wannan ma ba aiki bane.
Balle wannan. Ko sai an fasa ma aikin.
Yauwa, sai na ce Sai na ce wannan ni zan bari, tunda 2 terabyte na ce zan saka, to bari in sai 1 terabyte, tunda ko kasuwa ya je ya tambaya Zai san cewar kuɗin ba kuɗi na rage masa ba.
To ya kai?
Bari in sa masa 1 terabyte maimakon 2 terabyte. Sai na ce ni sai na cika da kuɗi na sai 1 terabyte. Lokacin da 1 terabyte ɗin da yake kayan lokacin kamar ma ni hard disk ɗin a lokacin ya fi tsada, kamar wajen 19,000 ne ko something haka. So sai na sai 1 terabyte, sai na je na yi aiki, na gama aiki, aka yi komai daidai aka gama.
Ina kyautata zaton a lokacin da kuka fara zuwa ƙarshen matsalar kun shigo da ni a ciki.
Eh, mun shigo da kai.
Sai na ƙara tabbatar maka ko za ka faɗi.
Eh, na yi aikin.
Ka tabbatar aikin nan yake.
Sosai ma kuwa, haka aka yi. Da na je aka yi aiki, aka gama komai, aka ɗora masa akan waya, ya ga komai ya yi. To sai ya ce, ina jin lokacin kuɗin aiki ma ina jin ko 20,000 ne something haka dai, ko 20,000 ne ko dai wani makamancin haka.
Tunda lokacin ina jin bai fi 5,000 biyar ake karɓa duk kyamara ba.
Dubu biyar 20,000, 20,000 ne na karɓa. To 20,000 da na karɓa, sai zama cewa wancan balloons ɗin da na wannan da kuma wannan hard disk ɗin, sai mu cewa na biya wannan Asarar.
asarar.
Sai kuma na nemi taimako daga Ingausa na staff ɗaya da zai iya zuwa ya taya ni mai aikin nan da shi.
Don a gama aikin nan yadda ya kamata.
dan a gama aikin nan Yadda ya kamata. Saboda shi yana da experience da yayi side da yayi side, yana da experience, da haka ya zo ya taya ni yadda za mu yi aikin nan lafiya. So sai na ɗauki, sai na ce zan bashi kuɗi. To har yanzu bana manta da abin da wannan staff ɗin ya mun.
Eh, wane ne?
Na Juma ne.
Na'am, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Me ya maka?
Ya ce min ba zai karɓi ko sisi ba, saboda duk abin da aka yi tun daga sayan kaya komai ya sani.
Yana sane. Kuma ya san asarar da To kuma ladan me zai karɓa?
Kuma ya san asara aka yi. Yawwa, sai ya ce kawai abu ɗaya zai yi shine zai karɓi transport da zai tafi.
Allah.
Da haka ko sisi bai karɓa ba, haka muka yi aikin nan muka gama. Ya ce shi ma burinsa ya zama cewar aikin nan yayi.
Haka, shi ma kaga yanzu yana da lada.
Yawwa.
Kamar sadaka jariya ce. Duk abin da kai shi ma fa yanzu yana da lada.
Sosai ma kuwa. Sosai ma.
Kuma dama haka ake ta yawan encouraging din ma'aikata da ɗaliban cewa a dinga ƙarfafa juna dan a taimaki juna. In aka samu nasara, duk nasarar kowa da kowa ce.
Sosai ma.
To alhamdulillah, za mu iya cewa wannan site ɗin da kai, wanne darasi za ka ga irin matasa da suka fara koya, zan iya cewa wasu ma sun gama aji, wasu ma sun koya a wasu wuraren, wanne darasi za ka iya nuna musu a nan wannan iya wannan site ɗin da kai na farko?
Eh, abin da zan nuna musu ko kuma darasin da na koya ma ni karan kaina ma akai shine haƙuri da jajircewa. Sannan kuma dan ka faɗi a abu ba shi ga nuna cewa ba ka yi nasara a gaba ba.
A gaba ba, haka.
Dan na zuba kuɗi na ba shi ni buri na dama fa ba wai na ci ba tun a lokacin da na yi aikin.
Ko Turawa wai suna cewa failure is a stepping stone.
Sosai ma kuwa.
Faɗuwa ko asara ai kamar wata wani matakin nasara ne.
Matakin nasara ne. Sosai ma kuwa.
Kwarai da gaske.
Ba dama ni buri na a lokacin ma da na yi aikin ba buri na kuɗin da zan samu ba. Buri na na yi a aikace na ga ya kawo yayi. Dama ni abin da nake so Ni shine dama buri na kenan.
In yayi wannan ma riba ce. Ka ji daɗin aikin da yayi kyau ma.
Na ji Na koya kuma na iya yi yayi. To ni dama abin da nake so kenan.
Kuma in yayi kyau din zai janyo wasu ayyukan.
Sosai ma kuwa.
Sai ka samu ribar da baka taɓa zata ba kuma.
To wannan ai aikin da na yi shine ya ja min ribar da nake ciki a yanzu. Saboda ina yin wannan aikin sai MD kai kenan ka kira ni da kuma wanda muka je aikin da shi da kuma raguwar staff din, ka kira ka ce to na zo na ba da bayani cewa kamar ni ne ɗalibi na farko wanda ya yi class, wanda kuma ya je ya fita ya je aikinsa, ba waɗanda aka rena a kamfani ba tun farko suna aiki. A'a, wanda ya zo ya koyi class ya fita ya je
Tunda na da du muna fita da su site ne.
site Yawwa, dama Na gode, yawwa.
A nan suka koyi installation din. Amma kai ɗalibi ne ka zo, ba site muke fita da kai ba.
Ba Site, yawwa.
Ka koya a nan, ka fita ka je kai fafutuka ka nemo customer ka.
Sosai.
To sai aka ce ka zo ka faɗi naka experience ɗin.
Na zo na faɗi Experience ne ya ake daga farko, daga har na zo na yi aikin har ake yi. Da na zo na ba da labarin shi duka, ga inda aka yi, ga inda aka yi, ga inda aka yi. Ka jinjina mun, ka ji daɗi, ka yi farin ciki, kuma ka ce to wannan abin da ne ni ma kuma za ka yi min sakamako ko kuma za ka bani wata dama wanda na zama cewa ɗaya daga cikin malamai na damar da taɓa ba kowa ba.
Damar da ba a taɓa ba kowa ba kafin kai.
Ni aka fara ba wannan damar. Kuma alhamdulillah ina jin daɗi har yanzu.
Masha Allah.
Ni kaɗai aka fara ba wannan damar na cewa ɗalibi daga aiki side ɗaya ko kuma daga gama class ɗinsa an zo an ya zama malami a class.
Alhamdulillah. An ɗauke shi aiki.
An ɗauke shi aiki.
Ka shiga class kuma a tafi site da kai. Ka ƙara gogewa.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa. Da aka ce na zama aka ce to za a yi min interview, za a faɗi in zaɓa da kaina wani course da wani course nake son da zan iya koyarwa.
Alhamdulillah.
So a lokacin ba zan manta ba, sai na zaɓi intercom da access control. Aka zauna, suka zauna a class ɗin, staff ɗin, Su staff ɗin da suka ce to na yi, sai na yi, aka nuna min ɗan gyare-gyare na da zan yi. Alhamdulillah, aka ce to shikenan yayi.
Ka zama kamar assistant tutor da aka ga ka kware, sai aka sakar ma aji.
Sai aka ce to an saka min aji.
Sannan kuma an samu site ko a wani garin ne.
Kuma an samu Site ko a ina ne.
Ka shiga ka zama site engineer daga geographer ko?
Sosai ma kuwa. Sosai.
Ko kuma daga malamin aji.
Sosai daga Sosai ma kuwa.
Ka zo ka zama site engineer, ka zama tutor.
Alhamdulillah.
To zan iya cewa irin wannan damammakin da ake samu, wani sa'in za ka ga misali kaga kai da digirin ka zo.
Sosai.
Kuma ajin ku ina jin in ma akwai mai digirin nan, saboda a lokacin za ka ga yawanci ana jan mutane ne suna guduwa.
Sosai.
Ko?
Sosai ma kuwa.
To baka ji kai digirin da kai bai sa ka ji cewa ka fi ƙarfin ka koyi sana'ar da zaka je ka hau tsani ba?
A na farko da na gama digiri, babu sana'ar da na iya a duniya.
Ka gama digirin?
Ba sana'ar da na iya a duniya in ba koyarwa ba. Koyarwa ma shi ma.
Geography kake koyarwa kenan?
A ba geography nake, tunda a junior
secondary school ne.
Nake koyarwa. To don haka ba abin da na yi an ba koyarwa ba. To ina da sha'awar cewa na iya wani sana'ar hannu. To kuma abin da na duba shine in ka je ka ce ka kai kanka ka ce za ka koyi sana'ar hannu, in dai ba biya za ka yi ba, ba za ka koya ba. Ba za ka koya ba. So shi yasa na zo na ce zan koya a nan gurin, kuma Allah ya taimake ni na koya din. To abin da ya faru bayan na koya din, kuma na samu abin da nake so, na ko in ce na biya biyan buƙatata, na samu biyan buƙatata. Alhamdulillah.
Sana'ar hannu ta fara fashewa.
Sana'ar hannu ta fara fashewa.
Ba gudu daga koyarwa ba dai ko?
A sai na juya, maimakon na koyar a class, sai na dawo ina koyarwa a Ingausa.
To can resigning ka je kai ko me?
A dama ai tunda ba private ce dama ai bari za ka yi kawai.
Oh, gudu gudu. Amma Malam Nura, banda aje a dan yi ko sallama baka je ka yi musu ba?
A na yi sallama da su.
Yawwa.
Na daina, na samu sana'a yanzu.
Kuma daga nan baka ci, ka san yawanci mu Hausawa, ko a gidan ko wani sa'in sai a tambayar ka, ka je ka samu aikin gwamnati, ka je ka samu aikin gwamnati, saboda an ga kawai site kake tafiya, ko ka zo Ingausa ka dan yi training ka koyar da wasu. Baka samu wannan kalubalen a gida ba, a ce me yasa baka je ka nemi aikin gwamnati ba, tunda lokacin wata ribar da kake samu ba wata mai yawa ce za ta ɗauki hankalin mutane a ga cewa za ka iya tsaya da kafar To.
Gaskiya na samu. Na samu, dan bana mantawa ma har na zo yin aure, abin da ake faɗa cewa bani da sana'a.
Ok, ko ana baka da aikin yi dama.
Bani da aikin yi.
Dan ai ba sana'a ma ake cewa ba shi da aiki.
Bani da aikin yi tabbas.
Ko saboda mu sana'a a arewa ana ganin ba aikin yi ba ce. So ake sai an ji kana aiki a CBN ko a NCC ko a NITDA ko a wani Kano ko state government ko local government, to kana da aiki.
Yauwa, ana biyan ka albashi.
Eh, ana biyan ka albashi duk wata. Ana ganin wannan an ce wai security ne ko?
A da ba.
To ya kai da wannan kalubalen?
Wannan kalubalen, to kawai addu'a na ci gaba da yi.
Alhamdulillah.
Bayan ina yin addu'a sai Allah ya ringa kawo min wasu ayyuka.
Customers ko daga ina.
Sosai ma kuwa.
Masha Allah.
Da ya ringa kawo min wannan manya-manyan ayyuka, kawai sai aka ga to ai in an zo a family ko a wani abu an zo an ce za a ba da gudunmuwar 5,000 5,000, sai in ce zan biya da nawa da na ƙannena. Ko kuma in an zo an ce kaza sai in ɗauki.
Kuma tun yana ƙannan naka akwai masu aikin gwamnati ko?
Akwai, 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 akwai.
Amma sai a ga duk ka ɗauke nasu nauyi.
Sosai, sai in ce zan biya nawa da nasu.
Ga marar aikin yi kuma yana.
Sai kuma ko an zo an ce gudunmuwa kaza, sai in ɗauka fiye da abin da aka faɗa in bayar. Sai kuma na zo a ga cewar kuma na fara na sai gida. A'a. To wannan fa yana da sana'a. Sai magana ta canza daga nan.
Eh, ana ya gano kana da aikin yi.
A nan aka gano ina da aikin yi. Sayan gida, sai to ai wannan sai magana ta bar maganar bashi da.
To yanzu kaga har kannan nasu, har kannan naka ka taimaka wajen canja musu tunani.
Sosai Sosai ma.
Cewa aikin gwamnati ba shi kaɗai ne aikin yi ba.
To ai Sosai ma kuwa.
Sana'a ita ce ma babban aikin yi.
Ai yanzu wasu daga cikin da masu irin wannan tunanin ko kuma masu wannan, ai na kawo ɗalibai ko kuma na kawo ƙannena da yawa Ingausan nan. Da 'ya'yan uwana.
Na tabbata kuma wancan nasarar taka ta yi.
Sosai ma kuwa, ai ni din suke kallo yanzu.
Na'am. Alhamdulillah, ka zama madubin su kenan.
Eh, ni ake kallo.
Za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa, ku ji irin wato experience ko kuma gogewa da Malam Nura yi bayan ya yi wancan aikin na farko, kuma solar da CCTV zan ce sun fara fashewa.
Sosai ma kuwa.
Za a ji sauran bayanai daga bakin shi insha Allah.
Insha
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a Aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jalla Buwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda za mu ci gaba da tattaunawa da Malam Nura saboda yana da gogewa sosai. Sai dai mu taƙaita iya abubuwan da matasa da kuma sauran iyayen yara za su ji wajen samun albarka da alkhairi da kuma wato jajircewa wajen neman na kai, musamman akan koyon sana'o'in dogaro da kai a wannan zamani.
sana'a,
Malam Nura, za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya, cewa maganar yara ma ka canja musu tunani cewa a wannan zamanin sana'a ita ce mafita, yadda za iya cewa aikin gwamnatin ma babu shi.
Sosai.
Sai ka ga a cikin unguwarku, in ka san mutanen da suka gama jami'a mutum 20, zai wuya ka ji biyar a cikin shekara ɗaya sun samu aikin gwamnati. Ta yaya ka samu ka dawo da tunanin ƙannanka da sauran 'yan uwa da ka kawo su, su ma su koyi wannan sana'o'i? Ina ga yawanci yaran ba sa fahimtar irin wannan karatuttukan da sauƙi.
Ai yanzu tafiya ta kai tafiyar da mutum wani ma ba sai ka ba shi shawara ba, kai zai kalla. In ya kalle ka- Eh, in ya kalle ka, ya ga yadda kake Da rufin asirinka, baka zuwa ka ce wani ya baka.
Kai ne madubin shi kenan. Ya ga yanda kake da rufin asirinka.
Duk wani abu da ya taso kana iya yi daidai gwargwado. Ina ganin ka cikin rufin asiri da rayuwarka da komai. Yana
Ka san matsalar matasan ma, Nura, da sun ganka kana hawa tsanin nan, to shikenan sai su ji cewa in suka biyo hanyar ka, kawai wannan ba ta yin kuɗi ba ce. Su ba sa so su sha wahala, sai dai kawai su ringa kallon wasu matasa da ko suka yi kuɗi dare ɗaya, ko kuma suna kallon wasu masu kuɗin ma ba su tsaya sun nemi tarihin yadda suka yi wannan kuɗin ba. Shi yasa samun matashi a nusar da shi ya yadda cewa ya zo ya koyi sana'a yana wahalar da jama'a.
Sosai ma kuwa.
Wacce kai hanyar ka bi wajen bayan kallon ka da suke yi, ka ƙara nusar da su cewa wannan ita ce hanyar da ya dace su bi?
Bayan wannan kallon nawa da suke yi, so iyayensu da karan kan suna kira na, sai na zo, wane suna son in musu bayani yaya skill ɗin me yake, ya kaza ya kaza ɗin me yake, saboda suna son su kawo shi ko kuma suna son ya je yayi. Abin da nake gaya musu shine, wannan fa sana'ar da suke gani, ko kana aikin gwamnati ma iya yi.
za ka iya haɗa Biyu, gaskiya ne.
Ko kana aikin gwamnati. To ina faɗin wannan, sai ka ji shikenan kamar an masa allura.
Allahu akbar.
Saboda su suna ganin cewa aikin gwamnati, suna iyayensu yawanci aikin gwamnati suke yi, kaga suna ganin cewa kamar wannan layin suka fi so.
Ai In ban manta ba, akwai lokacin da kace min ko daga family ɗinku ne ma ana ƙoƙarin yin sponsorin wasu, ko ma an yi sponsorin wasu sun zo.
Sosai. Sosai, sun zo sun yi ba.
Duk gani suka yanda sola ta fashe ma ne suke.
Eh, to ai abin da suke suna ganin cewa ana samun ayyukan kuma.
Ko dai kana dan taimaka musu ma ne su yaran nan ne?
To ai taimako ya zama dole.
Dan Sun fi fahimtar wannan. Kar kawai kai ta gaya mutum a baki cewa sana'a, ka gane, in kana so ka ƙarfafa wa matashi gwiwa, musamman na gida ko makocinka, kar kai ta gaya mai da baki kawai.
sai ya ga ka ɗauka sosai, sai ya kana
Wata ne ga ka dan ɗauko 10,000 ka bashi.
Sosai ma. Ka bashi sosai.
Eh, ka ɗauke kai, ya ga dai 10,000 nan ba komai bace a wajenka. Sai ya fara tunanin, to ai wani fa a cikin rufin asiri, ina ma na samu na shiga irin wannan hanyar.
Sosai ma kuwa. Duk wannan abin da ka faɗa duk ya faru a cikin family mu, duka ya faru.
Masha Allah.
Kuma wannan abin da yanda suke ganin hakan, iyayensu suna aikin gwamnatin, amma wallahi layi na suke son su biyo.
Iyayensu ma?
Eh, wallahi layi na suke son su biyo. So suke kawai su zo su koyi wannan sana'a, kawai su koyi sana'ar nan. Dan akwai wanda ni ne ma nace dan Allah su yi haƙuri ya samu ya gama secondary school.
Da tsayar da sakandare.
Eh, kawai ya zo ya koya.
Gara dai da ya ƙarasa.
Nace a'a, Saboda kar nan gaba ya ce ko certificate na secondary school Yauwa, ya zama cewa ko certificate ma bashi da shi na
Wata dama ta tashi. Kaga ko mu a nan in aka zo wajen NSQ da sauransu, ai ana tambayar.
Za a ce ana buƙata.
kuma Ba daga nan baka ƙara sha'awar wani aikin gwamnati ba kai? Kamar an taɓa yi ma tayi ma kace mu.
A sosai ma kuwa. Dan yanzu ƙanina mai bi na, shi ma yana aikin gwamnati kuma jami'in tsaro ne ma. So a lokacin nan an yi ƙoƙari ko kuma an so ma ni ma na zama Jami'in tsaron.
Ka zama jami'in tsaron. Sai ka ce a'a.
Sai na ga cewar sana'ata da nake yi, sai na duba level ɗin albashin da zai iya samu na wata.
Kaga ya dace da abin da kake samu.
Ya dace da abin da nake samu. Sai na ga ina, ai in na ce zan bi aikin gwamnati, zan jira wannan albashin, to gaskiyar magana a inda na saba da samun kuɗi na site, to to
Kullum kullum ko duk sati ko dukkan sati.
Yau.
Ba ka iya jira a ce sai wata yayi zaka ji alert ba?
Ai ba ma freedom ai.
To.
Yau ba a.
O, ba freedom a ce sai wata zaka samu kuɗin shiga.
Ai ba freedom ai. Ai ba freedom. Yanzu fa za a iya kira na aiki fa, na ce zan yi sati ko sati 2 a gida, kawai sai dai in tura wannan yaron ko in tura wannan ko in tura wannan, ba ma
Yanzu kana nufin ba wani aikin gwamnati da za a zo a ce, "Nura, zo mu ɗauki ka aikin gwamnati," ka bar wannan sana'ar da kake yi a yanzu haka?
To ai sana'a ce in na ce na ba bari ma waɗanda suke kira na ma ba zan iya, ban san yadda zan yi da su ba. Amma in ya kace yanzu misali duk wata za a ringa bani miliyan 10.
Yanzu to ba na so dai a ce sai ka faɗi yawan miliyoyin da kake samu. Yanda akwai wani program da muka yi da kai, kana faɗan miliyoyin nan da kake samu a sati ɗaya ko wata ɗaya. Aka dinga mana kira ana a tura lambar ka, wasu mutanen ɓoye suna so su yi magana da kai.
Abin da yake faruwa, ai ba wai sai mutum ya faɗi irin kuɗaɗen da yake samu ba. Amma ko duk wanda suke mu'amala da ni suka san ni sun san cewar alhamdulillah sana'ar da nake yi.
To ka ce ka sai gida.
Na sai gida.
Ka yi aure.
Na yi aure.
To ai ni ma'aikacin ka ma, kamar yadda Hausawa suke cewa yaron ka ma. An ce yaron ka ma ya sai mota.
Sosai ma kuwa.
Eh, ya zo gida ya nuna mun, ya ce gashi mai addu'a.
Ya sai mota.
Ma'aikacin ka ma.
Wallahi ya sai mota.
Allahu akbar.
Ya sai mota. Alhamdulillah ya sai mota. Ya sai mota. Kuma shi ma alhamdulillah yana gidan kansa. Kuma shi ma ɗalibi ne daga Ingausa.
Ikon Allah.
Eh. Ai akwai wani abu da ya dinga faruwa a Ingausa wasu ma baka sani ba. Sai dai yanzu in na gaya ma. Ai yawanci ni ɗalibai na ko kuma in ce yawanci ma'aikata na na kamfani na.
Daga ɗaliban Ingausa.
Ɗaliban Ingausa nake ɗauka.
kake Employing ɗinsu.
Yawwa.
Ka koya musu aji kuma ka tafi da su.
Ni na fi san wanda za su iya yi ai.
Ka san wasu waye za su iya yin aikin
Na san wanda daman su so suke, suna son sana'ar.
Kuma ba ma iya aikin ba. Tarbiyyar ka ga za ka iya gane wa a to ai ko ita Ingausar ita kanta.
Sosai ma kuwa.
Ba ga daga jikin ɗaliban Ingausa muke ta ɗauko ku ba.
Sosai ma.
Ai natural growth ne. Daga cikin ɗaliban Ingausa ne muke ɗauko malaman Ingausa da site engineers ɗin Ingausa. Saboda a nan zaka tace waɗanda suka fi tarbiyya.
Gaskiya ne.
Saboda ba ma kallon iya aiki kawai.
Haka yake. Na sani, na sani, na sani.
Nutsuwarka da tarbiyyarka da amanarka. Ina kyautata zan kai ma wannan hanyar ka bi wajen ɗauko waɗanda za ka ɗauka aiki a kamfanin.
Sosai. Dan wannan shi wanda muke magana sa yanzu, wallahi ina jin daɗin aiki da shi sosai.
Masha Allah.
Saboda duk kowane gari ne.
Wane ne kenan?
Shine Suleiman.
Suleiman.
Ko gari ne yanzu zan ce masa, "Suleiman, eh, muna da aiki a Damaturu, an samu matsala kaza ko kuma akwai gyara ko kuma akwai sobe da za a je a yi. Allah ka je Damaturu ka ko ban bashi ko sisi ba zai tafi.
In ya dawo ayi lissafi.
In ya dawo ayi lissafi, ya ce kaza ya kashe ko kaza ya kashe. In an samu aikin zai ce min zan masa wani goma. Idan ba a samu aiki ba kawai zai ce iya kuɗin, ba wani maganar wai ƙara masa wani surplus na kuɗi. Zai ce kawai iya abin da ya kashe na transport kawai shi za a bashi. Shi ba ma magana wai.
Ba shi da wannan gaggawar ta matasa.
Bashi da shi, wallahi bashi da
Ka san ko a Ingausa yawanci matsalar da nake samu da wasu wanda aka ɗauka aiki ko kuma wanda muke ganin da za mu ɗauke su aiki. Da na ga yaro ya fiye gaggawa, to za mu sallama.
A masu son su yi kuɗi ba.
Eh, lokaci ɗaya ba zai yiwu ba.
Ai ba zai yiwu ba.
Kuɗi sai dai ta bin kama in dai ka tsaya ka ƙware.
Ai in na gaya ma wani abu da ke ma baka sani ba.
Eh, to a bamu labari ni da masu kallon mu mu sha.
Lokacin da Lokacin da nake site engineer a Ingausa, a kwanci a Choosing One, tunda ita ce gurin da
Ita ce ake fita site da ita.
To ana bamu, ana in aka yi site a gama, ana ba da, ana biyan site, ana biyan kowa, za a duba based on aikinsa da yayi za a biya shi. So ana bani, to a lokacin nan ana bani 4,000, 5,000, 10,000, 8,000 kai.
A rana kenan?
Eh, a rana in an gama aiki.
In an tashi daga aiki.
Sai nake cewa to ni Alhamdulillah, Allah ya sa goyi shi za a fara, ka san dan adam ya sa fara bani 10,000. Kawai ni buri na kenan. A fara bani 10,000. To a yanzu ban sani ba, a yanzu dai da wanda aka fi bawa ko kuma wanda aka yi aiki guda ɗaya aka bawa kuɗi da yawa, to ni ne.
Gaskiya ne.
Saboda akwai aikin da muka je muka dawo daga yin aikin a kwana 6, aka ɗauki kusan naira 170,000.
Eh?
Eh.
Kai kaɗai?
Ni kaɗai.
Ikon Allah.
Aka bani. Da haka mutumin da yake tunanin da ya sha fara bashi 10,000, dubu ɗari saba'in a kwana 6.
Allahu Akbar. Yanzu ga shi ne 170,000 har da wani abu. To in ka kai comparing da in kai ka nemo site din, ribar kayan da zaka ci da sauransu.
Muka yi To wannan
Ba dai sai ka baje wa masu kallon da sauran sirrin gaba ɗaya ba. In mutum ya shigo ya ga yadda tagomashin yake ciki.
Sosai ma kuwa, Sosai ma kuwa.
Kuma irin wannan ne zai sa masu matasanmu da suke ta ƙoƙarin yin kuɗi da gaggawa. To in dai kaga mutum ya ce ka zo yanzu yanzun nan da gaggawa za ka yi kuɗi, to gaskiya ba taimakon ka zai ba.
A sosai ma kuwa.
Kawai zai saka wata hanyar ne ta ɓata. Amma dai in zai nuna maka cewa ga wata hanya a hankali a hankali in ka bi zaka samu arzikin da wani ma zai samu arziki a jikinka.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
To Malam Nura, akwai wasu tagomashi da yawa wanda zan ce high breakthrough da yawa ka samu, zan iya cewa wata ɗaukaka daga cikin wasu waɗanda aka rena Engausa, musamman ɓangaren National Skill Qualification da abin da ya shafi Quality Assurance Assessor. Zan iya cewa kana da wani certificate din ma na trade test.
Ina da shi.
Zaka ɗan ɗanɗana wa matasan mu, musamman waɗanda sun gama Ingausar ba su samu irin wannan shaidar, wanda zan iya cewa international certificate ne ma, duk duniya an yarda da shi.
Certificate. Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
Zaka dan bamu wata, zan iya cewa dan bayani wanda zai ja hankalin masu sauraron mu su fahimci me ake nufi da wannan ɗaukakar da ka samu a ƙwarewa ta sana'ar hannu ba?
Sosai ma kuwa. Akwai abubuwan da komai ko ka iya sana'a sosai, akwai wasu certificate ɗin da idan a gwamnatance ce ba za a iya zama cewa a tabbatar da cewa ka ƙware ba. Dole sai kana da wannan shaidar. Komai ƙwarewarka.
Inda in ɗaiɗaiku ne, wataƙila ba a taɓa tambayar ka a ce, "Nura, ina shaidar ka ta kaje Ingausa ba?"
Ba a taɓa tambaya ta ba. Tun da nake aiki har yau ɗin nan ba a taɓa cewa wanda zan jin haɗawa CCTV ko zan haɗa masa solar ko zan haɗa masa kaza ya ce mun ina certificate ɗinka ba.
ina shaidar ƙwarewar ka ba.
Ba a taɓa tambaya ta ba har yau.
Kawai iyawarka za a duba.
Kawai.
Ko irin wa'ancan ayyukan da da kai ka faɗi su za a duba. Su haifi wasu.
Ai abin da yake faruwa, za a ce daman yawanci mu aikin mu ai ninkin ne.
Haka.
Ka yi
Shine muke shine turawa suke cewa word of mouth.
Sosai ma kuwa.
Kai aiki ya kyau.
Sosai.
Wani ya gani ya ce waye wannan aikin. Aikin ya talla kansa da kansa.
Sosai ma kuwa. To yawanci haka aikin mu yake. Da haka ai wannan da zai ce ai wane ne ya mun, wane ne ya mun, to ai
Sai ka zagaye Najeriya a haka.
Sosai ma kuwa.
Tunda yanzu Allah ne iyaka san iya state da kaje.
Yanzu ai mun yi je state da yawa mun yi aiki sosai. Sosai, dan ina jin arewacin Najeriya state kaɗan ne waɗanda ba mu je ba. Dan har Nijar mun je mun yi aiki.
Ka ce har ka tsallaka ƙasashen waje.
A mun tsallaka, a mun tsallaka, mun je mun yi aiki.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
To muna jin ka, NSQ.
NSQ certificate ne wanda idan kana son kai kanka ka gane cewa ƙwarewarka ka iya Ta kai tsaiko.
Ta kai tsaiko.
To shine ka zo kai wannan certificate ɗin. Ta nan za a tantance komai, kana bin sa daki daki gurin yin aikin naka Da ƙwarewarka.
Da ƙwarewa. Ka san kamar yadda muka sha faɗa a ajujuwan ku. Kuma na san yanzu kuma kuna ga ɗalibai, ganewa daban, iyawa daban, ƙwarewa daban.
Haka yake.
To ƙwarewar ma ita kullum ƙara goge ta ake ta dace da zamani. Saboda kullum ana samun update.
Yawwa, to kaji kullum shi sa har yanzu nake son koyarwa a Ingausa. Saboda idan kana class kana yi, wani ɗalibin zai yi ma tambayar da dole sai ka je ka yi research.
Sai ka je
To tunda haka ne kana yi kullum, kana updating ɗin kanka ne.
Shine abin da nake cewa lifelong learning. A rayuwa kullum koya kake, kana learning, kana unlearning. Wani abun gashi ka iya shi, in ya canja ba haka ake ba, haka zaka ajiye shi.
Sosai sosai.
Ka ɗau wanda yanzu ake yi.
Sosai ma kuwa. To ta haka in dai yanzu misali kamar NSQ ɗin, ai akwai standard ɗin da sai ka bi sannan zaka zama cewa ƙwararre, sannan a baka certificate.
Dole shi ma level level ne.
Kuma ba maganar wai a ce wai ka ci 85 ko ka sai ka ci 100%. Sai ka iya komai daidai.
In ka ci 95, 5 ɗin nan.
A dole sai ka nemo ta.
In ka 95 bisa 100, biyar ɗin nan sai an nemo ya aka yi, sai ka sake ta.
Sai ka sake ta.
100 bisa 100.
Sai ka ci 100%, saboda ai in ka bar biyar za ta iya ka zo sa wa mutum controller ka manta ka fara sa masa sa masa Fara sa panel.
Ka ƙona masa controller. Ba kafin ka sa batir.
Kafin ka sa batir.
Ko kai jone-jonen panel a sama su kama da wuta.
Yawwa, to dole ai so ake
Ta iya wannan biyar ɗin ta daidai iya connection ɗin sama ne na solar panel wanda in baka yi shi daidai ba zai sa gobara.
ba Sosai ma kuwa.
To sai ka dawo ka gyara kafin a baka.
Dole sai komai ka dole. Kuma wannan din kai karan kanka da kake yi, kana gane cewa ka iya kaza ko baka iya kaza ba lokacin da kake wannan karatun.
Kana iya gane ka iya kaza ko baka iya kaza. Inda baka iya ba, zaka je ka sai ka, saboda dole sai ka iya ne.
To yanzu dai ka je ka yi wannan NSQ.
Na je na NSQ.
A ina kai? A Ingausar ko wani wata ƙasar ka je kai?
A Ingausa ne. A Ingausa ne NSQ ɗina. A Ingausa ne a fannin sola.
Masha Allah. Ku ne wanda aka fara bawa NSQ certificate a Ingausa.
Mu ne muka fara yi NSQ Certificate a Ingausa.
Na'am.
Ai na gaya ma ni, ai alhamdulillah, ni ba abin da zan ce Ingausa.
Akwai abubuwa da yawa da ku kuka fara yin shi a Ingausa.
Na farko, akan mu aka fara Ingausa a biya kuɗi. Sannan mu ba 'yan sadaka muka faɗo ba.
Ku ba 'yan sadaka ku faɗo ba.
Kuma shi sa ai kuma a fara ai sadakan ba shi da amfani fa. Dan amfani ba shi ba shi da yawa.
Yawancin ai wanda muka kirawo na kyautan, ai ka guduwa suke. Kaɗan ne suke tsayawa, amma da muka ce sai an biya, shine aka samu jajirtattu kuke tsayawa.
Yanzu kamar ko yanzu ko yanzu ko yanzu a Ingausa, a class za ga wanda ya biya kuɗinsa da wanda aka biya masa kuɗi Da bambanci.
Da bambanci. Kwarai da gaske. Kawai da akan dinga samu wajen motivating ɗinsu ko wajen ja musu kunne da jan hankalin, sai kuma wanda aka biya daga baya sai ya dawo.
musamman iyayensu, idan suna ba da shawara cewa wannan abin da kuke koya abu ne mai muhimmanci, abu ne mai kaza, abu ne mai kaza.
To sai kuma mutum ya zo ya gane muhimmancin abu.
Sai ga kuma Yawwa, ya gane muhimmancin abu. Sai ga mutum ya gane muhimmancin wannan abun, sai ga ya ce ya dawo, sai ga kaman ba shi ba.
To a haka dai kuka zo ya zamanto ku 14 ne ko?
Mu 14 ne.
Duk da zan iya cewa kafin ku akwai ɓangaren QAA da general manager da ni MD mun taɓa yi. Amma dai wani abu dai na iya NSQ akan wannan qualification ɗin, ku 14 ne wanda aka fara samarwa.
Mu 14 ne. Mu 14.
Za mu je mu dawo daga hutun rabin lokaci, sai mu ji kuma ɗan sauran qualification ɗin. Wurin ma ka ɗan samu ka ɗan nuna wa masu kalmar da sauraron mu su ga ya certificate ɗin yake.
Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Mu da sauraron mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci, wanda muna ta tattaunawa da Malam Nura Hassan, kuma zan iya cewa tattaunawar mu da shi ba za ta iya karkaruwa a wannan zaman guda ɗaya ba, sai dai mu dan sanwa masu kallon mu da sauraron mu iya abin da za mu iya, saboda Malam Nura, kamar yadda ya faɗa, su ne ɗaliban farko na Ingausa wanda aka fara biyan kuɗi bayan wanda da muke ɗaukowa kyauta. Kuma yana da abubuwa da yawa wanda zan iya cewa a lokacin su aka fara, wani ma shi ya fara yi. Kuma zan iya cewa kamar gogewa da aka fara samarwa ta international certificate na NSQ, wanda za mu iya cewa a ƙasa dai national level ta hanyar NBTE da kuma su NABTEB da CPN, su ne Ingausa ta samu damar ba da wannan shaidar ƙwarewa ɗin. Kuma zan iya cewa tana ɗaya daga cikin santoci wanda arewacin Najeriya suka fara ba da wannan shaida ta ƙwarewa. Kuma Malam Nura yana cikin inda suka fara samun irin wannan shaidu na ƙwarewa na NSQ da na QAA da kuma har ma da na trade test. Malam Nura, zan so ka nuna wa masu kalmar sauran mu irin certificate ɗin naka, don na ga har da su abin da ya shafi Majalisar Ɗinkin Duniya a jiki.
Sosai.
Na ga UNESCO ne ko?
Sosai ma kuwa.
Eh, ga tambarin UNESCO nan da na NBTE a jiki.
Sosai ma kuwa.
To gaskiya wannan zan iya cewa wata nasara ce ba ƙarama ba. Ga wani kuma, wannan na QAA ne?
Wannan a ga na QA.
Ok, na QA ne wannan ko?
Eh, shine na QA.
Wannan kuma shine na shi yasa nake ta neman NABTEB. Ga NABTEB ɗin nan a bayan nan. Wannan shine ƙwarewar iya aikin sola kenan.
Sosai ma kuwa.
Wanda zan iya cewa duk duniya in ka je da wannan certificate ɗin, za a yarda cewa eh, ka iya. Kuma alhamdulillah Ingausa tana cikin santocin da suke iya horar da mutum har a bashi wannan certificate ta hanyar Hannun NBTE da NABTEB ɗin.
Sosai ma.
Alhamdulillah, wannan kuma shaidar zaka iya sa ido ne a tabbatar da cewa ayyukan koyo da koyarwa da ake yi da kuma wasu abubuwa da suka shafi aikin shi kanshi solar ɗin, cewa an tabbatar da ƙwarewar ka, kuma zaka iya sa ido ma ka tabbatar da cewa ba a yi kurakurai wanda za su janyo matsala ba, a yi shi yadda ya dace na kamar yadda ake samun injiniyoyi ko kuma ƙwararru a kowane ɓangare. Sannan kuma ban san ko ka taho da na trade test ba.
Ban to da shi ba. Amma
To duk da baka taho da shi ba, amma za mu so mu ji cewa ya kake ganin, duk da gashi an yadda ka iya din, kana ta samun kwastomomi, kuma zan iya cewa ma kwastomomi wani sa'in ma yawa suke yi maka. Ya kake ganin wannan shaidu za su iya taimakon ka a rayuwa?
To, alhamdulillah, tun kafin na gama shi QA ɗin ma na fara samun buƙatar shi certificate ɗin. Saboda akwai yayana lecturer ne.
QA shine Quality Assurance Assessor kenan.
Yes.
To.
Ya fara tambaya ta cewar wani certificate nake da su wanda za su iya nuna shaidar a national state cewar ina da wani qualification wanda za a tabbatar da cewa na iya aikin. Sai na ce masa ina da shi, ina da NSQ. Sai ya ce ban da shi ba. Sai na ce masa ina da trade test. Sai ya ce a'a, wannan dai in bar shi tukuna.
NSQ ɗin da shi ya fi yarda da shi.
NSQ ɗin dai shi fi yarda da shi. Sannan kuma sai na ce masa amma yanzu ina yin QAA, lokacin ban gama ba. Sai ya ce to ina gamawa, dan Allah na kawo masa wani abin Alheri ya hango.
Wani abin alkhairin ya hango ma kenan.
Akwai aikan da yake son zai wa universities ne. Eh, zai to ka san su tunda harkar boko ce, dole sai ana buƙatar takardu.
Gaskiya ce. Takardu.
Eh, tunda harka ce ta
Damammaki irin wannan ai ka san sukan zo. Misali yanzu kamfanin Dangote da ya zo zai ɗauki ƙwararru, duk iya waldarka ko duk iya sa solarka ko duk iya sa CCTV ka ko duk iya ginin ka, idan baka da shaida irin wa'annan, to kamfanin Dangote fa ba zai ɗauke ka ba.
shaidar da ba zai baka aiki yau ba, haka yake.
To shi yasa kaga ai yawanci mukan ce kamar misalin littafin Professor Pantami da ya ce "Skills rather than just degrees". Kaga wasu gani suke kamar wata kilma ko karya ƙarfin gwiwa mutane yake ƙarsi certificate. A'a, shi kanshi yana nunawa ne kai digirin, amma ka tabbatar kana da wata sana'a, Kuma sana'ar ka tabbatar kana da shaidar kwarewa a wannan sana'ar.
sosai ma. Sosai sosai.
To shine duk girman kamfani in ya zo Najeriya zai iya ɗaukan ka aiki, ko kuma duk girman kamfani a ƙasashen waje, ko ka za ka yi waye gari ka kanka America, ko ka ganka a Saudiya ko a China kana neman aiki.
Sosai ma.
In ka tafi da kwalayenka gaba ɗaya har na jami'ar mu ba karɓa za su yi ba, saboda na samu abokaina da yawa da suka samu irin wannan kalubalen, sun samu kansu a America. Duk na baku labarin nan.
Ka ba mu labarin wannan. Sannan kuma a gurin certificate ɗin ma suna sake gaya mana irin value ɗin da certificate ɗin yake da shi. Da haka dole ma mutum ya tsaya ya jajirce.
Kamar me suke cewa?
Kamar cewar shi wannan certificate ɗin ba wai iya Najeriya ne zaka iya amfani da shi ba. Zaka iya amfani da shi a Afirka gaba ɗaya, zaka iya amfani da shi ma ba a Afirka ba, a Turai ma zaka iya amfani da shi. Saboda international certificate ne.
Tun daga tambarin UNESCO gashi nan baro baro na Univox a jiki.
Tun daga sosai ma To abin da suke ƙara gaya mana kenan. Da haka duk wanda ya shiga gurin yana ƙoƙarin cewa ya ga ya samu certificate ɗin, saboda ba abu ne mai sauƙi ba na ka je ka yi
Gaskiya ne. Ba certificate ne wanda zaka iya zuwa ka biya kuɗi kawai a baka ba.
Ina, ai sai kai aiki.
Sai kai aiki, tabbas.
Sai kai aiki sosai.
Kuma kaga akwai wata hanya da muka ƙara samowa kwanan nan, da yake nima ina cikin wanda aka fara koyar da su RPL, Recognition of Prior Learning, wanda zan iya cewa kaga wahalhalun da kuka sha tun daɗewa, cewa gashi ka ƙware ɗin, amma kuma fa ba a yadda a baka Certificate ba.
certificate ba. Sai ka biyo tun ga
Sai ka biyo an ƙara koyar da kai sannan a baka certificate. Sai aka ce sai NBTE ta duba ta ga ai akwai matasa da yawa da sun ƙware a sana'ar amma ba su da shaida. In aka ce sai sun ƙara dawowa ajin Ingausa, sun yi ajin basics, sun yi advance, sannan za su zo su yi ajin QA, suka ce an wahalar da su.
Basics,
Wanda dama ya iya aikin sola, to kawai ya zo mu masa assessment, a gano cewa ga wasu dalilai da za mu iya bashi qualification, misali na wannan level 3 ɗin naka da ka samu, ko kuma level 2 ne, in ma level 4 ne dai, sai ya nuna mana eh gashi ya iya. Mun yadda eh wannan nuna mana da ya iya a rana ɗaya ko a kwanaki 2 ko a sati ɗaya ya gamsar da mu. Misali ma'aikaci ne ya iya gyaran waya a farm center. Idan ya zo a ce wani sa'in har ma malamin da yake koyarwa ajin ta iya ya fi shi iyawa.
Sosai, za ta iya yiwuwa.
To sai mu ce to in ka yadda ka iya, zo mu kwankwasa ka mu ji.
Mu tabbatar.
Eh, mu tabbatar. Da haka yanzu zan iya cewa duk har ma'aikatanka Da ma sauran masu kallon mu da sauraron mu da suke jin mu. Wanda ya kware a wani aiki na irin waɗannan abubuwan da ake na zamani, to kawai zuwa zai kawo kanshi ya ce na kware.
Sai a mai gwada shi.
Mu kuma sai mu kwankwasa shi, mu tabbatar da ya kware, kawai sai a ɗauko irin wannan certificate din a bashi. Wato kai ka san wahalar da ka sha ko?
Kai.
Ka ji ana ɗauko qualification a bashi ko a ɗauko certificate a bashi. Wannan wata hanya ce wacce za a tabbatar ba a yi repetition ba, ba ɓata mutum lokaci abin da ya riga ya iya ba. Amma kar ka manta fa, akwai da yawa da suka ringa zuwa a baya mun yi tallar ajin Ingausa, za su zo su ce mana sun iya su duk wani abubuwan da ake.
A na yi wa wasu da yawa jarabawa.
Ka taɓa samun irin wannan?
Eh, na yi wasu da yawa.
Ya kuka kare da su?
A duk yawanci ai ba iyawa suke ba. Kawai wasu kawai sun je sun yi googling ne, sun ɗauka kawai za a tambaye su abubuwa ne na theory.
Da baki kawai.
Eh.
To ya kuke karewa da su?
A yawanci akwai wanda suke iya sha din, amma a kaso 100, kaso 85 ko 90 ba sa sha. Saboda su da karan kansu suke gane cewa ba su iya ba. Saboda abu ne ba wai kawai theory ne zaka zo, a'a, mu ai muna magana ne kan practical. In ka ce ka yi faɗa, ka ce ka iya, ka iya, sai mu baka kayan practical, muna da su.
Ga mu ga kai, haɗa su.
Haɗa mana, shikenan.
Wato kar fa mutum ya ji program ne ya zo mana ya ce ya iya, a bashi certificate ko?
Yawwa, certificate A ai ba.
Sai mu sati guda muna kwankwasar sa, muna ta tattaro na'urorin nan.
Sosai ma kuwa. Sosai, saboda ai shi certificate nan Ingausa ko kuma certificate ɗin da za a bayar a ce daga Ingausa aka baka, mu muna martaba shi ko kuma muna darata shi. Da haka mu ma, tunda mu ma haka aka yi mana, da haka duk wanda zamu yi wa ko zamu gwada shi mu ga ya iya, muna son mu tabbatar da ya iya, saboda in ya je representing din sunan Ingausa zai yi.
Alhamdulillah.
To ya za a yi kuma ya je ya kona mutum abu ko ya kaza ya ce daga Ingausa yake?
In aka bar shi sai je ya bata sunan Ingausa.
Yawwa, to shi
Saboda kai kuma daga nan ka ɗaga masa kafa, kana ganin ka taimake shi.
Sosai. A ba taimako bane ai. Saboda ai ya ɓata shi, mu ma ya ɓata mu.
Ka ɓata shi ka cuce Har na baya ma ya ɓata.
Sosai, saboda in muka je aka ce ai dan Ingausan ne ya zo yayi, kai muka zo ka ce zaka gyara, ai da duk ɗaya kuke.
Gaskiya ne.
To ai shine shi yasa dole sai an
To Malam Nura, zan so in ce daga ƙarshe, wanne irin jan kunne za ka yi wa matasa akan koyon sana'o'in dogaro da kai da kuma ƙarfafa gwiwa da za ka yi musu na tagomashin da ake samu? Dan yawancin matasan mu fa, har 'yan jami'a, ana gayyata ta wasu program din cikin jami'o'i da yawa fa, har yanzu matasan ba san tagomashin koyon sana'o'in dogaro da kai ba.
Ake samu a
Yawanci kawai a fim suke gani.
Sosai.
Yawanci ba sa gani a unguwarsu. Ku kuma da muke program da su da ku, wata wani magani yake kamar shiryawa kawai muke yi. Me zaka ce da matasa irin wannan da har yanzu ba su fahimci inda duniya ta sa gaba ba, da ma iyayen yaran, iyayen matasan?
To da farko dai, kuma wata sana'a za ka koya, sai kai haƙuri, sai ka jajirce, kuma ka nuna ka yi abin da san ranka, ka so abin, saboda wani abin za ka kaman kai baka ɗauke shi da daraja ba, kuma sai Allah ya kaddara a nan abincin ka yake.
Gaskiya ne.
To in kuma baka ɗauke shi abin da daraja ba, sai ka kai baya zo maka ba da daraja ba. Amma ni yanzu shawarar da zan ba wa matasa 'yan uwana shine, ko mutum ya yi digiri ko ya yi masters ko ya yi PhD, wallahi koyi sana'a.
To ai a ajin ku na ɗaliban ku da kuke koyarwa ba masu PhD?
Akwai. Ai abin da yasa nake faɗa wannan, saboda su san cewa akwai fa masu zuwa su yi din.
Haka. Masu PhD daga university.
Sosai ma kuwa.
Lecturori.
Ai
A ɓangaren kuma engineering fa, ba wai a mass comm suke ba, suka tsallako science and technology ko wani abu ba.
sosai ma kuwa, sosai ma. To ai akwai a cikin wannan din, a irin wannan din, akwai wanda yanzu shi ma ya zama shi ma malami.
Ya zama malami ajin Ingausa.
Kuma ɗalibin mu ne.
Eh, ai tunda mun ga ya zo da theory ɗin shi. Ya zo aji, kuka zaunar da shi. Kuka koya mai practical. Da ya haɗa theory da practical, sai muka ga kuma yana nema ya wuce wasu malaman ma.
Sosai ma kuwa.
Muka ce to yanzu kai ma zo ka zama malami a.
Yawwa. To abin da ke faruwa, matasan mu dole sai sun gane cewa yanzu babu sana'a, babu aikin gwamnati.
Babu shi.
Idan in ma akwai aikin gwamnatin ma, to ka ɗauka mai digiri ana bashi a federal gama, ana bashi 150 misali.
Ma akwai shi dan kaɗan ne. A wata?
A wata.
Ko a rana?
A wata ne, wani a rana. Ai yawanci aikin da aka fi samu din na gwamnatin wanda ake iya samun baya wuce haka, 150 din mai digiri din baya wuce haka. Kuma ba ma wannan ne ba, sai ya yi taya, in ya taya ya zo ya rasa sana'ar da zai ya je ba wa 'yan kasuwa kuɗin jarin, kuɗin da aka bashi na fansho ko gratuity, ya je ba 'yan kasuwa su cinye mai kuɗin. Na da yawa na je na yi wa irin waɗannan ayyuka yanzu.
Wanda wanda suke ritaya.
Complaint da suke Wanda suke ritaya. Complaint da suke Complaint da suke shine sun sa ai da ba irin wannan sola zan haɗa ba, da babba zan haɗa, amma saboda na bawa wani kuɗi na, ko na je na hannun na saka, na je yana kwari ko yana kaza, na bashi Na sa hannun jari na, ya zo ya ce min kayan nan da aka siya sun lalace, ko kayan da aka siya Sun yi kaza.
Me complaint din su? Dan ga mana mu. Ya sa hannun jari. Wato kana nufin da yana da tasa sana'ar.
Da yana da sana'arsa, ai ba inda za a je saka hannun jari a wani gurin.
Sai ya ƙara zuba wa jarinsa.
Ai a gurinsa Sana'arsa da yake yi.
Sai ya ƙara faɗaɗa.
A nan zai faɗaɗa ta.
Gaskiya ne.
Kuma in ko da yana aikin gwamnatin zai iya yi.
Ya raba kafa, yana ɗaya sana'ar.
Yana da yara da ke ƙarƙashin sa ya koyawa ko kuma suna yi a
Amma fa ma Nura, akwai wahala fa a ce kana sana'a baka sa ido akan ta, ka tafi kana aikin gwamnati.
A'a.
Akwai kura, akwai kura.
Akwai kura, amma akwai training ne. Yanzu misali lokacin Ya ringa renon sana'a a hankali a hankali, yana renon sana'ar.
Ya ta renon sana'ar dai.
Sannan bayan yana renon sana'ar, yana ɗauko ƙwararru wanda suka yi aiki.
Yana biyan su
yana biyan su haƙƙin su, suna masa monitoring ɗin waɗannan.
Na'am. Gaskiya ne.
Yana gina waɗancan. Yana gina waɗancan yaran nasa. Sannan kuma yana samun kuɗi.
Gaskiya ne.
Saboda ko ya ji, tunda akwai ƙwararre wanda in aka samu matsala laifinsa ne, yana monitoring ɗin abin da ke faruwa, ga kuma yaran sa yana ba su training.
Musamman in ya samu mai amana ƙwararren.
Sosai mako, yana yin aiki guda biyu kenan. Yana ba wasu training, yaran sa yana ba su training, sannan kuma yana suna gogewa, sannan kuma yana samun kuɗi.
Gaskiya ne.
Zai iya wannan.
Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda za mu ci gaba da tattaunawa da Malam Nura. To Malam Nura, zan so mu ji a irin ayyuka da kuka yi, dan har yanzu ba mu taɓo ma girman irin ayyukan da kake da yawan garuruwan da ka zagaya ba. Za ka iya ɗan ba mu labarin wani babban aiki da ka taɓa yi?
Eh, babban aiki na taɓa yi, akwai aikin da na yi ma recent yanzu. Aiki ne na kusan naira miliyan 57 8, eh.
Eh? Miliyan?
Lithium battery ne aka saka a 25 kilowatt guda shida.
To.
Eh.
25 kilowatt hour.
Kuma duk wanda yake aikin solar ya san an ce 25 kilowatt hour akan batir, ya san cewa wani irin batir ne.
Kilowatt hour. Gaskiya ne. Ba ƙaramin batiri ba.
Ya san cewar wani irin kaya zai karɓa. In an ce kaya, panel kenan. Saboda akalla duk panel ɗaya, duk batir ɗaya a wannan, akalla ka sa masa panel sa akalla 7,000 da wani abu ko 8,000 na watt. Kaga in zaka zuba 8,000 na watt na panels, kaga akalla kai ka saka, idan zaka yi amfani da 500 ko 600 watt, sai ka saka akalla kusan guda 20 da wani abu.
Gaskiya ne.
Sannan zaka haɗa wannan.
Ba ƙaramin aiki ba.
To ba ƙaramin aiki ba ne.
Kamar yara ma'aikata nawa kenan ka kai wannan site?
Eh, na kai kamar ma, saboda aikin mai gurin so yake sai an gama ɗaya za a tafi wani, sai an Akalla dai mun je kamar mu 12 haka.
A gama wannan a tafi wancan. Iya staff ɗinka kawai?
Iya staff ɗina.
To.
Eh.
To yanzu kai masu abinci a ƙarƙashin ka sun kai mutum nawa kenan gaba ɗaya?
Saboda ai Ai da ni
Wanda suke temporary da permanent staff.
Eh to, saboda ni ina da wani abu kuma, kamar abin da Ingausa ta yi, ni ma haka nake tafiya. Idan na reni mutum ya iya aiki, ba na buƙatar ni ya zauna.
To sai Sai ka sallame shi ya je shi ma ya buɗe nashi kamfani.
Sai na sallame ya je buɗe nasa.
Haka. To irin wannan in ka tattara wanda suka ci abinci a ƙarƙashin ka, za su kai kamar mutum nawa?
Yanzu To, a bar shi kamar mutum Akalla kamar 70 haka.
Akalla. Eh?
Eh, a bar shi kamar 70, saboda ni bana ba, wallahi duk wanda ya iya aiki na kawai Mu ma haka aka yi mana.
Allahu Shi ma ya je ya buɗe ya ɗau wasu aiki.
Da haka kuma na ga amfanin hakan. Da haka kuma in dai kace ba ka yi baƙin ciki ba, za ka
To, za ka ga ɗaukaka, alhamdulillah.
In dai kace ba ka yi baƙin ciki ba, za ka ɗaukaka. Wannan shine sirrin ɗaukakan Ingausa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko kuma shine sirrin ɗaukakan Chosen One.
Wannan shine.
Saboda ba in dai ko samu ake kai da yafi ƙarfin ka, za a tallafa ma kai ka sama kayi.
Sai ka ci nasara a wannan.
Sai ka ci nasara a wannan. Da haka in dai zaka ce ba ka yi baƙin ciki ba, to wallahi za ka ga nasara a rayuwarka.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Kuma duk wani wanda yake sauraron wannan shirin, in dai ɗalibi ne na Ingausa, ya san bai taɓa kira na a waya ma ya tambaye ni abu ban gaya mai ga yanda zai yi aikin ba.
Ya san wannan. Ok, ɗaliban ai suna yawan kiran ku in sun shiga matsala. Ba biya suke ba, kawai sai ba musu matsalar su ake.
Kawai salba musu.
Eh?
Saboda ai in dai kai haka, kai ma fa Allah
Kai ma sai Allah ya buɗe ma. Allahu akbar.
Ba wanda zai ce maka wai ya taɓa kira na a waya na ce masa ya ƙyale ni ko ya bana mai faɗa. A'a, sai dai in ina cikin aiki ko ina wani uzurin In an jima nan da minti kaza da Allah ka kira ni.
A ce to in an jima. In ma ta kai ta kawo, sai a je site din a taimaka mai.
Sosai. Sosai ma kuwa, ba ma adadi wannan.
In ta ci tura.
Sosai ma kuwa.
A je har site din.
Sosai ma kuwa.
A ceto shi ya ƙarasa.
Akwai wanda ya je haɗa mata ta fara wuta, mai gidan ya ce sai ya An ce gashi da za a gyara, ce a ai dole sai wannan wanda suke magana da shi Eh, amma mu abin da muke nuna ɗalibai shine idan sun je gyara, kar su dinga yin waya da mu a gaban client ɗinsu.
Subhanallah. ya zo. Kada ji cewa daga nesa ne ake support ne.
Ake Yawwa, su fito waje.
Tunda dai wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kowa yana da wanda ya fi shi ilimi a sama da shi.
Sosai ma kuwa. Ko mu yanzu muna kira.
To su wasu kastomomin ba su da wannan tunanin.
Yawwa, ba su da wannan
Sai su ga in waya kake yi a fitar da kai daga matsala, to wata baka iya ba. Ba sa tunanin kowa akwai iyaka.
Yawwa, abin da suka ɗauka kenan.
In ka tsaya, wani ma daga nan ya fara.
Akwai iyaka. Sosai ma kuwa. Har yanzu mu ma da muke aikin irin wannan manyan manyan ayyuka, muna kira mu tambaya cewa ya zamu kaza ya
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ai duk duniya ba wanda ba zai iya samu matsala a
Yawwa, saboda wani abun sabo ne. Wani abun kuma ba sabo ba ne, a'a, yana da girman da baka taɓa yin irin sa shine da farko.
Irinsa ba.
To za ka yi shi.
Wani ma
Misali za a ce za a haɗa inverter guda uku ko huɗu su zama cewa Yawwa, to irin wannan in baka taɓa yi ba haka dole sai ka kira an supporting ɗinka.
Za a cascading ɗinsu. Dole sai ka kira
Ya zama cewa makasar su guda ɗaya ce, in ka kunna ɗaya za ta yi monitoring ɗin duka raguwa.
Kamar ɗaya gaba ɗayan suka kunna.
Duka Ko in ka kunna ba ta ɗaya zai monitoring ɗin gaba ɗaya.
Ko in ɗaya tana yi, ɗaya tana hutawa, in ta gaji ɗaya ta ɗauka.
Sosai. To duk irin wannan abubuwan dole sai kana tambaya sannan zaka iya yi.
Gaskiya ne.
In baka tambaya ba, zaka ciwo asara.
To, wato gaskiya, ka san zan iya cewa tarbiyyar Ingausa ce haka. Cewa za a nuna ma in aka turo ma kuɗi account ɗinka na yin aiki, ba fa naka bane. Saboda ko ni ko iyali na sun sani, duk ranar da aka ga hankali na a tashe, ba na iya tsaya na wata shiyar kirki a gida. To an gane an turo kuɗin wani aiki ne. Ba na iya zama na huta har sai an gama wannan aiki.
Yawwa, an ka siyo mutum duka kayayyakin sa ka ajiye masa.
Na tabbata sai haka. Sun zauna, to sannan hankali ka kuɗi ma ka ɓatar, sai ka ji kuna ƙoƙarin kin batar da
Wallahi. To ani ba na iya cin kuɗi na. Idan ina In dai na aiki ba na iya, sai bayan an gama aiki kuma.
Na kan ma kin taɓa ka.
Saboda ai baka san me zai taso ba. Kana aiki, za a iya samu, za ka iya kona wani abu, wani abu zai iya lalacewa, wani abu zai iya tasowa wanda za a yi zirga-zirga ko zai wani abu. To haka dole kai ma kuɗin ka sai ka ma baka taɓa su ba. Saboda in ya taso, ya za ka magance wannan matsalar? Akwai ba matsalar da in ta taso ba ka je ka ga client ɗinka cewa ga abin da ya faru ba.
Sai ka san, sai kai maganin ta.
Sai kai za ka yi maganin ta. Saboda in kai je ka gaya masa, zai ce ai wane ya lalata min kaza, zai je bata ma suna. Dole akwai matsalar da
Wato sai kai na ƙoƙari ka kare ma mutuncin na farko.
Dole ne. Dole ne ai.
Sannan ka kare mutuncin kasuwancin naka.
Ai sosai ma kuwa.
Shine matasa suke cewa kare mutunci.
Sosai.
Amma yawanci na ba su fahimci me kare mutunci take nufi ba.
Ai dole wani abun sai kai ma kai, in aka samu asara sai ka ɗauke ta.
Sai ka yi taka tsantsan wajen kare mutuncin naka na kanka da na sana'a taka.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
To ma Nura, zan ce da ƙarshe, irin wannan ayyuka da kake yi, kakan samu lokacin da kake hutawa kuwa?
Ina samu. Saboda ai daɗinta in aka ce kana da yara, ai ka huta.
To ka sa fara samun freedom
A sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, wallahi.
Duk da dai sun ce ba a cewa wai yara a gurin ƙwararru, wai sai dai ma'aikata, amma dai mu a gargajiya har inyamurai ma zaka ji boy ake cewa ko boyi ko wani abu.
aiki? Sosai. To ma'aikatan da nake da su, ina jin daɗi sosai, saboda kuma na yarda da su. Duk wanda matsala na tura shi, musamman shi wannan Suleiman ɗin, in dai na tura shi.
Kuma duk sauran ma'aikatan naka duk ne Ingausan ne?
Duka ne na Ingausa ne. Duk a cikin su ba wanda bai Ingausa ba.
To ko shi yasa yanzu muke ganin kamfanin da suna tsallakowa suna cewa mu ba su ma'aikata a cikin Wayanda muka yaye.
To ai Ni ina alfahari da cewa ɗalibin har yanzu in zan je aiki, kayan Ingausa nake sakawa, ba kayan kamfani na ba.
Eh?
Eh.
Me sunan kamfanin ka?
Ni sunan kamfani na, ai za a yi mamaki sunan kamfani na, saboda za a ga sunan kamfani na ba suna bane unique. Yauwa, HFNR Global Tech.
Ba ka sa shi a jikin rigar ka, sai ka sa da Ingausa ka tafi da shi.
Ne Ingausa su yaran suna saboda Ina jin daɗi da ni ɗalibin Ingausa ne.
Saboda alfaharin da kake da Ingausa.
Eh, ina jin daɗi ni ɗalibin Ingausa ne.
To wanne irin alfahari kake da Ingausa haka har yanzu kake sa rigarta da hularta?
Saboda duk abin da na samu a rayuwa, Allah ne ya bani, amma sanadiyar Ingausa ne.
Allahu akbar.
Sanadiyar Ingausa ne, tunda duk abin da na samu ta wannan aikin ne, kuma aikin na koya a Ingausa ne.
Da kuma albarka da Allah ya sa cikin iyaye. Da kuma jajircewar da kai.
Sosai ma kuwa.
Da kuma tsayawa ka bi koyarwa, musamman ta mentorship da aka yi ma. Ka san yawanci matasan da yawanci ba su samu wannan irin tagomashin ka ba.
Sosai ma kuwa.
Matsalar su ɗaya ce, kai ma ka sani. Gaggawa ce.
Sosai.
In za ka yi gaggawa, to ba za ka iya samun wannan tagomashin ba ko a ina ne ma.
Sosai ma kuwa, ai in dai za ka yi haƙuri, kamar abin da na faɗa a baya ne, na ce maka na daɗe ina son ga an fara bayan 10,000 a Ingausa a matsayin
Ladan aiki da ake bara in an dawo daga sai. Sai wata aka waye gari.
Ana nan a haka sai aka waye gari mun je mun yi kwana 6 muna aiki, mun gama, an ban 170. Mai tunanin 10,000 ga abin da ya samu.
Ya dawo.
To amma in dai kai haƙuri, duk wani mataki da kake tunanin kake hango wani na gaba da kai. Yanzu yara na da gari suke wai yaushe ma su yi aikin. Akwai wanda fa in suka zo koya ko koya suke wai ya za su zama kamar ni. Nace za ku wuce ni. Saboda ni ma koya mun aka yi Ingausa.
Gaskiya ne.
Ta haka idan ka, amma farko ka sa a ranka cewa za ka iya, shikenan.
Kuma ka jajirce.
Kuma ka jajirce.
Kuma ka dinga yin addu'a.
Kuma sai ka
Za mu tsaya a nan ma Nura, sai wani lokacin za mu iya ƙara samun wata gabar in Allah ya da mu zo mu ƙara tattaunawa da kai, dan akwai abubuwa da yawa da matasa da ɗalibai da iyayen yara da sauran masu ruwa da tsaki, hukumomi da za su iya ƙaruwa a shirar da muke yi da kai, Malam Nura. Allah da za mu ƙara samun wani lokacin mu zo mu ƙara tattaunawa. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu daga aya, sai wani lokacin za mu zo da Malam Nura ko kuma wasu daga cikin ma'aikatan shi ko ɗaliban shi ko sauran ɗaliban Ingausa da muke tattauna da su, wanda suka je suka buɗe nasu guraren sana'ar, su ma kuma suka ɗauki wasu aiki, wanda ina jin yanzu aƙalla ba a ƙasar ba mun yaye matasa a Ingausa cikin shekara wanda zan iya cewa shekara 7, muna da matasa sama da 9,000 wanda aka yaye a Ingausa. Kuma aƙalla waɗanda ayyukan da aka ce Ingausa ta samar a cikin waɗannan 'yan shekarun guda 7, ta samar da aiki ga mutane sama da mutum 10,000 a faɗin arewacin Najeriya da wasu ma ɓangarorin na kudancin Najeriya da ma tsallaken ƙasashe kusan tara na Afirka, alhamdulillah, har da Saudiya ma. Allah Ubangiji ya ƙara albarka.
Abin da nake son na ƙara, akwai garuruwan da muke da ɗalibai. Ta kai ta kawo, wallahi yanzu in zan tafi aiki, ba gaba ɗaya muke tafiya ba, saboda na san akwai wasu a can garin. Kawai su a can.
Sai a kira Ɗaliban Ingausa wanda su gama a can.
can. Kawai sai mu haɗa su mai aikin a can.
Allahu akbar.
Mun haɗa su a Maiduguri, mun haɗa su a Damaturu, mun haɗa a Adamawa, a Bauchi, duk. Kawai sai dai in kira in ce to da wani da wani, da Allah ku zo guri, kun san local government kaza, kun san kaza, eh, da Allah ku zo za mu yi aiki kaza lokaci kaza.
Alhamdulillah.
Kawai shikenan.
Allah Ubangiji ya ƙara albarka. Wannan ma ba ƙaramin albarka ce ba da Allah ya yaukaka abubuwan da ake yi da kyakkyawan niyya Ingausa, wanda zan iya cewa da waɗanda suka asasa Ingausa da malaman da ɗaliban duk gashi suna cin albarkacin wannan albarka da Allah ya sa. Allah Ubangiji sa ƙara albarka a cikin lamuran mu, ya ƙara faɗaɗawa, a samar da aikin yi ga matasa, a yi maganin rashin aikin yi da shaye-shaye da ake fama da shi da kuma rashin zaman lafiya. Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin lamuran mu, ya ƙara yaukaka alkhairan da suke cikin ayyukan da muke yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Shiga ɗaha abin bi.
Ingausa.
Manzan da ka bai hikima da Ya yi hijabi.
CCTV installation.
Ingausa.
Na sanya iyalan Almukhtari da ma asahabi.
Ingausa.
Dan su aka baiwa jarumtar taya Da muradansa.
Computer networking.
Haske daga Allah ya bullo.
Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da kafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi.
Ingausa.
Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes, inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Kasar al'amura su zamo a wadace.